Biyayya. Ƙara salati da aminci kuma makurar masu karamci.
Assalamu alaikum masu saurari, barkanmu da asbahi, barkanmu da sake kasancewa cikin shirin namu na hasken rayuwa da yake zuwa muku daga nan gidan Radio Freedom da ke kan mita 99.5 zangon FM tare da ni Ismail Faruk Makama da dan uwa abokin aiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musa Besela nake muku fatan alheri yan uwa masu albarka.
To a cikin shirin namu dai da yake zuwa muku da misalin ƙarfe 10:30 na da ranar irin ta yau Litinin zuwa abin da ya shafi ƙarfe 11 saura. Wannan shiri dai yana magana akan abin da ya shafi harka ta ilimi. Ko da yaushe muna ƙoƙari mu zanta da masana waɗanda suka san abin da ya shafi fannoni da dama na ilimi, kama daga malamai da ɗalibai, don mu ji irin abin da za mu samu daga gare su. Wai Allah akwai abubuwan da za a amfana nesa ba kusa ba. Kamar dai ko yaushe wanda ba bakon ku ba ne, a ko da yaushe an saba jinsa kuma an saba jin muryarsa, wanda yake ƙoƙari akan abin da ya shafi harka ta ilimi, sai in ce gwani na gwanaye kuma malami, ko kuma in ce shehi, duk dai sunan nasa ne, wanda ko da yaushe baya gajiya, yana ƙoƙari, yana tattaki, yana zuwa a tattauna da shi dangane da abin da ya shafi wannan harka ta ilimi. Alhaji Gida da Muktar, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma ni ba gwani na gwana.
Wai aka ce fahimta fuska ai. Mu ta mu fahimta kenan ai.
Da na gaba ke an zurfin. To ba saurare dai, kada ku shafa abin da muka tattauna a wancan lokaci kusan sati 2 baya. An samu akasi na rashin zuwan sa sakamakon uzurruka na rayuwa na yau da gobe da yake samun sa, amma dai za mu dora daga inda muka tsaya, kamar abin da ya shafi wancan maudu'in namu na wancan lokaci akan ɗalibi, matakai guda biyar ko Besela da ya kamata
Wannan gaskiya ya haura biyar ma, ya kawo mana kusan bakwai matakan da ya kamata ɗalibi ya bi domin tabbatar da koyo da koyarwa.
Gaskiya ne wannan. To ina ga sai mu tsunduma kai tsaye zuwa
Ka san baka manta ba, na ce muka zo ya kamata mu ɗauke su filla filla, a warware su, a yi bayani akan su kafin mu shiga cikin nashi abin da ya shafi malamin, dan ɗalibin shine ginshiki.
Na'am. To na mu ne maka barka da zuwa a karo na biyu, sai mu ce bismillah, a fara daga inda aka tsaya. Na'am.
Na farko dai kafin komai, ina son in yi min wato karamci ne amfani da wannan dama na jajantawa wato al'ummar Kano, al'ummar musulmi gaba ɗaya, da kuma iyayen wannan yarinya abin da ya same
Gaskiya ne. Amin. Wannan gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
Allah Ubangiji ya ba su haƙuri.
Amin.
Allah Ubangiji ita kuma ya rahama masa.
Amin.
Kuma wannan abu kada Allah ya sa a iya rayuwa har zuwa kiyama mu sake jin irin
Amin.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma da suka yi, Allah Ubangiji ya kama su da haƙƙin sun amsa sun yi.
Amin. Gaskiya ne.
Muna ƙoƙarin muna sauraron hukuma, ita kuma ta yi nata.
Tana ta ƙoƙarin.
Gaskiya ne.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Kiyaye.
Amin.
Kiyaye.
Amin. Amin.
Na'am.
To, mun yi zancen cewa ya ake lura da ko kuma waɗanne abubuwa ake amfani da su wajen a neman ilimi.
Wannan gaskiya ne.
To kai ka yi zancen to kuma wajen ba da ilimi. Ko?
Na'am, ƙwarai kuwa.
Kafin nan ina so faɗakar da wani abu.
Haka.
Cewa wato shi ilimi da kuma ba da shi. To ilimi akwai inda da ake tanadinsa. Ana tanadinsa na farko dai a fikira.
A ƙwaƙwalwa.
A ƙwaƙwalwa. Ana tanadinsa kuma a zuciya.
Haka ne.
A gani?
Na'am.
Yawwa, to kuma ana tanadinsa a rubuce.
Haka ne.
A littattafai.
Wani zai so alaje masa bambancin kwakwalwar da kuma zuciyar.
Wato inda irin ƙwaƙwalwa a nan basira take.
Na'am.
Ta gane abubuwa.
Na fahimta.
Ka gani?
Haka.
Ita kuma zuciya a nan wato tacewa da rarrabewa tsakanin wato mai amfani da mara amfani.
Na. Na'am. Da kuma ƙara ƙwarin gwiwa.
Da ƙwarin gwiwa.
Wannan gaskiya ne. Na fahimta.
Domin idan ilimi zai zama ilimi.
Haka.
Ka gani? Da ji, da gani, da ƙwaƙwalwa, da zuciya, da hannaye.
Haka. Gaskiya ne.
Ai su yake rayawa.
Sosai kuwa.
Ita ƙwaƙwalwa a buɗe ta, a wasa ta. Ka gane ko?
Ƙwarai kuwa.
Ita zuciya a wanke ta.
Na'am.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam wata tsoka a jiki.
Wannan gaskiya ne.
Yawa, shi ji a ji, in an ji a fahimci me aka ji. Sai gani, an gani a tantance me aka gani.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
A gani to sai hannu da gaba. A gani hannu da gaba su kuma ake horar da su su iya wato yin abubuwa. Shi ita ce sana'a.
Gaskiya ne.
A ita ce abin da take ba da sana'a.
Sosai kuwa.
Saboda haka dole hannaye su horu. Dan yanzu kamar ko noma, ai sai ka ɗauka tanya da hannu.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Kuma sai ka kawo gaɓarka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To sai kafin zo dai san wancan ɗin. To menene yake zama ilimi? Abin da yake zama ilimi shine abin duk da muka tattara daga waɗannan. Ka gani? Muka yi tanadin su.
Haka.
Ka gani? To sai ya zama bayar da ilimi. Sai ya zama abin bayarwa.
An tanade su, an killace su, sai kuma a ringa ba da su domin a amfana.
Yawwa. Domin kaga na shida ban faɗa shi ne harshe. Ka gani? Harshe shi ma, a gani?
Wurin furuci.
Yawwa, wurin furuci. Domin yanzu bebe, a gani?
Sai dai amfani da hannu.
amma ka gani
Ga makaho.
Yawwa. Haka kuma makaho. A gani? Amma shi yana da harshe.
Yana da harshe makaho. Ido ne ba shi da shi da zai gani ya tantance.
Amma ka gani to waɗannan su ne tanadin da Ubangiji ya mana, kuma ta kansu ne muke samu wato ilimi. Ilimi kuma shine abin wayewa. Wayewa da me abin da yake amfani. Ka waye da abin da yake shine amfani a gare ka. Ya raba ka da shi abin da yake cutarwa a gare ka. A gani? To kuma kai amfani da shi kai tanadin kyautata rayuwarka. Don haka kaga ilimi wato a cikarsa wato zai maka maganin jahilci.
Sosai kuwa.
Ya maka maganin kafirci.
Sosai kuwa.
Ka gani?
Gaskiya ne.
A amfani da shi a maganin kafirci.
Kwarai gaskiya ne.
A amfani da shi a maganin wato zalunci.
Sosai kuwa.
Haka.
Amfani da shi a maganin wato ƙazanci. Ƙazanta daban, ƙazanci daban.
To, kamar ya kenan?
Yanzu yau in muka na shigo gurin nan da wasu cike da shara.
Ƙazanta ce.
Ƙazanta ce.
Ƙwarai kuwa.
Ko kwatami. Ko kuma na ganka kace-kace da kai.
Ba wanka ba wanki.
Ba wanka ba wanki, baka gyara su maka ba, baka yanke fara.
Ƙazanta ce.
Duk ƙazanta ce.
Haka ne.
To ƙazanci kuwa ya haɗa da abu guda biyu. Ɗaya, kalamunka a ji ba kintsi, Ba tsarki a cikinsa.
Ba tsarki a cikinsa.
Ko a ce duk kalami ɗaya biyu kai ka kuza a sha.
Ko batsa.
Ko batsa. Sai ɗaya rukuninsa shine kana can kana yin abubuwan da suke wato na zubar da daraja.
Nattar da Allah wade.
Na haramci. A gani? To shi yasa akwai ƙazanta, akwai ƙazanci.
Ƙwarai kuwa.
A gani?
Ƙazanta a zahirance ake ganin ta shara ce da sauran rashin tsafta, ita kuma wancan a aikace ake ganin shi. Na fahimta.
Yi maka maganin ƙazanta da ƙazanci.
Na fahimta. Ilimi.
Sai a yaƙi wato talauci. Sai a yaƙi talauci da shi. A gane? To sa'annan sai a fita daga wulaƙanci.
Da kyau. A yaƙi talauci. A kuma fita daga
A yaƙi kafirci.
Na'am.
A yaƙi jahilci.
Na'am.
A yaƙi zalunci.
Na'am.
A yaƙi ƙazanci.
Haka.
A yaƙi talauci.
Na'am.
A guji wulaƙanci.
Duk daga cikin ilimi.
Wannan Idan an samu waɗannan, to ilimi ya samu.
Alhamdulillah. To Alhaji, an samu din, sai kuma ya kasance kuma abubuwan da ka faɗa da yawa wasu suna faruwa. Ina aka haihuwa a ragaya kenan. Wayannan duk abin da ka faɗa an same su, sai wanda ya same su sai kuma ya Canza wani layi ya tafi wani layin da ba shi kenan ba, ina aka yi wa a ragaya kenan?
To, karatu ya samu, ba ilimi.
Wane mutum? Na'am.
Karatu ya yi, ba ilimi.
Na gane.
Duk mai ilimi.
Na'am.
A gani? Abin da ya sa na kawo wannan.
Na'am.
Don mutane masu lura da wani abu.
To shi.
Wato kullum muna cewa boko, ko kuma muna cewa ilimin zamani, ko kuma muna cewa ilimin turawa.
Na gane.
Ka gani? To abin da nake so mutane su gane, duk suna da waɗancan, amma ba su da guda biyu.
Haka. Tabbas.
Ai guda uku.
To.
Yawwa. Na farko, ba su yaƙi kafirci ba.
Na. Lallai ka suna tare da abinsu.
Sannan da musu.
Na.
Ba su yaƙi jahilci ba.
Suna tare da abinsu.
Sannan ba su yaƙi ƙazanci ba.
Wannan gaskiya ne.
Sun yaƙi ƙazanta amma
Ba su yaƙi ƙazanci. Ƙazantar ma ba su yaƙa ba.
A'a, sun yaƙi
To.
Akwai ƙazantar da suka yaƙa.
Na'am.
Domin duk inda ka je gidajensu da biranensu a tsaftace suke.
Haka. Haka ne.
A gani? A gani? Amma akwai ƙazanci tattare da su.
Na gane.
Domin misali, ko ba ɗaya daga cikinsu da ya zai wankan janaba.
Haka. Babu.
Gaskiya ne.
Ba ɗaya ce da za ta yi wankan haila.
Ko tsarki ma in an yi bayan gida.
Ko in an yi a gani? Ba a yaƙi ƙazanci ba.
Sosai kuwa.
A gani?
Sosai kuwa.
Sa'annan ciye-ciyensu. A gani? Akwai wanda suke munana.
Gaskiya.
A wani?
Da shaye-shaye.
Yau da shaye-shaye.
Ƙwarai kuwa.
Ba a yanki ƙazanci ba.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Amma fa ga tsafta.
Tsaftar buri.
A zahiri.
To waɗansu mu ba su tsaya su fahimci haka ba.
Na'am.
Don haka sai suke tafiye ido a rufe, saboda suna da wannan na ƙazanta.
Na'am.
Sun yi bajinta a wajen na ƙazanta.
Na gane.
To amma ba sa lura da cewa to amma suna tare da ƙazanci.
Na fahimta.
Don haka sai ka yi a taka tsantsan da ɗabi'unsu kuma.
Na'am.
Domin ɗabi'un tare suke da ƙazanci.
Sosai kuwa.
Ka gani?
Sosai kuwa.
Ehe. To sai waɗansu ke ganin a'a, ai tun da suna da wannan ingancin na abin nan, saboda ɗabi'unsu ma ɗaya suke da ci gaba.
Na zahiri.
Ina wane mutum?
Shine ci gaba.
Ci gaban mai ƙari jiya.
Yau ba sai ɗauka shi ne.
Sosai kuwa.
To wato to kaga babu lura.
Babu.
To dole ku duk wannan an tattara maka su, to su baka lura, su baka hikima.
Gaskiya ne.
To hikima shine zaka daga fahimtar abubuwa. A misali, kullum ina kawo misalai a wajen a kan kanmu.
Na'am. Haka.
Yanzu bari in ɗauko wani abu mai da ya mamaye mu. Yanzu kamar magi. Ko?
Haka.
A yaƙan wato wulaƙanci da talauci.
Na'am.
Sai kai la'akari da abin da yake naka. Yanzu aka inganta shi ka kyautata shi.
Gaskiya ne.
To amma saboda mun karɓi cewa dan suna da wancan tsaftar. Ko? To kuma komai nasu ma
Haka. Tsaftatacce ne.
saboda haka da sun kawo shi Sai a karɓa a rufe.
Sai a karɓa. Da gudu.
Amma ka ɗau magi misali, ko? To idan da akwai lura.
Haka.
Ah, magi me ake yi amfani da shi? Ai na zaka ga miyan.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To sai ka ce manne ne na ai ni ma ina da daddawa.
Muna da manda.
Ina da manda.
Ƙwarai kuwa.
Da su ake amfani.
Ko da haka sai in auna magi da daddawa.
Kowanne ya fi lafiya a cikinsu.
A sai in auna su. Ba gani?
Haka ne.
Yawwa.
Haka ne.
Kafin in karɓi magi.
Na gane.
Sai na auna su. Ga ma'aunin. Na farko, da me aka yi shi?
Da kyau.
Waye ya yi shi?
A ina aka yi shi?
A ina aka yi shi?
Na'am.
Na gane.
Ka gani?
Ƙwarai kuwa.
Ka gani? Sa'an nan me amfaninsa?
Na gane.
Zaƙin miya wani abu ne.
Haka.
Amma inganta lafiya da kiyaye ta fa Shi ma kuma wani abu.
Shi ma wani abu ne. Sosai kuwa.
Ka gani?
Sosai kuwa.
To, ya zo kurin ya sai min da abin zaƙin miya.
Ya tafiya sa.
Amma me na tabbata da shi akan lafiyata?
Na fahimta.
To sai ya biyu. Ina da makamancinsa?
Ƙwarai.
Ina da shi. Ina da daddawa.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Ko?
Gaskiya ne.
To To Aru aru daddawa nake amfani da ita.
Ya wuce wai.
Gaskiya ne.
Ita ta kiyaye min lafiya.
Gashi nan bambancin a bayyana ai.
Ko za ta za ka gamu Ta kiyaye min lafiya.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
To me isa zan gaggawa karɓan wannan? Abin da zan yi na gani abin da ya sa ko na sa ya farin jini saboda yanda Faki
Packaging. Killacewar da ake masa.
Saboda haka bari in koma kan daddawa.
A killace ta.
Kyautata killacewar.
Wannan gaskiya ne.
Ka gani?
Gaskiya ne.
To kaga a nan in mun san abin da muke, to a nan gwamnati kuma za ta shigo. Sai ta ba da tallafi. Ka gani?
Wurin yadda za a killace din. A inganta.
Ka gani? To shine a nan kuma sai a sami wato tattalin arziki. Me yasa?
Na'am.
A idan muka ce a'a, to mu ba za mu karɓi magin nan ba. Mu inganta daddawa.
Haka ne.
Ka gani? To Ya ga ilimi ya tasiri.
Har ilimi tasiri a gurin kenan. In ba a yi haka ba ko a karatu aka yi.
Yau karatu aka
Na gane. Na fahimta.
Yawwa, eh.
Ƙwarai kuwa. Sai ka aiki da hankali ai.
Gaskiya dole.
To za ka sai mu kira duk masana.
Na gane.
To ku je mu ma daddawa ku san hikimar da za a yi mata.
A inganta ta.
A kwalliya ta.
Na gane.
Kwalliya
Eh, Allah ya ƙara lafiya.
Ai mata ke ne.
Mata ne.
Ƙwarai kuwa.
Yanda za a abin nan. Za ta yi farin jini.
Ilimi ga yayi tasiri a gurin. Gaskiya ne.
Domin in mun yi haka ga abin da zai same mu.
Gaskiya ne.
Na farko, ba mu bari waɗancan sun zo sun turmushe mana kasuwar daddawa ba.
Sosai kuwa.
Daga ran da aka ce an turmushe kasuwar daddawa, mutane nawa za su rasa aikin yi?
Suna da yawa.
Bila adadu.
Mutane nawa ne waɗanda suka ƙware suka san sana'ar za su koma zaman banza?
Za su koma zaman banza.
Haka yake.
Sannan ko ai daga waje ake kawa.
Haka ne.
Ashe kuɗin mu muke bayarwa fitarwa da Saboda haka ta yana za mu tsira?
Ake kai su sosai. Kullum baya za mu koma tattalin arziki.
Ta yana za mu tsira da kuɗin mu?
Gaskiya ne.
Sa'annan na biyar ko laifin mai daddawa ta yi mana
Gaskiya
Da za a kaurace
da za mu kaurace mata.
Sakaci.
Alhaji kuma ga lafiya.
Ga lafiya.
Na.
Eh, a gani? To kuma sai a koma can baya. Ashe duk inda bishiyar ɗorawa take za mu yi tattalinta.
Gaskiya ne.
Kwarai kuwa.
Kwarai kuwa.
Kuma in har mun abin nan sai kuma mu tallafi mutane su yi ta shuka bishiyar ɗorawa.
Saboda da ita in ake haɗawa a yi wannan daddawa.
Kwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa.
Kowane mai gona a tallafa masa ya shuka bishiyar ɗorawa domin ba za ta hana shi noma ba.
Sai ya shuka.
Haka yake.
Kuma bayan cewa ɗorawar, dabbobinmu ai suna cin wani Suna cin wani abu daga Suna cin wani abu.
Kuma ta ƙara musu lafiya. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Ka gani? Sa'an nan masu tallan daddawa to daga nan kuma sai mu ce to a zo a yi ma'aikatar masana'antar daddawa ta musamman.
Wannan gaskiya ne.
Haka yake. Ta ba hannun dattijai mata.
Yawwa. To kaga wannan shi ne kwararren tattalin arziki
Zai haɓaka.
An yi amfani da ilimin.
Yawwa, an yi amfani da ilimi. Ba ka riga takama da irin cewa yau wani saboda ka buɗe kasuwar ka ana ta kawo magi, da waɗansu sun zo suna ta hada-hada da sai da tallan magi da sai da shi, amma kai ka kashe kanka.
Hada-hada.
Kasuwarka.
Kasuwar kanka tattalin arziki ya mutu.
Gaskiya ne.
To wannan
Shine bambancin ilimi da karatu. Na gane. Ilimi shine kai ilimin kai amfani da shi, ka raya shi, amma karatu shine kai ilimin amma ka banzatar da shi.
Raya. Yawwa.
Ya zama karatu.
Ya zama karatu.
Na gane.
Bari ba da wani misali.
To shi kenan.
Shine na kuma sai ya baka bambancin tsakanin wato ilimi da kuma ɗabi'a.
To.
Yawa.
Na'am.
Domin dallaka ka bambance tsakanin ilimi da ɗabi'a. Idan mutum ya zo maka shi mai ilimi ne, to kuma ɗabi'un yaya suke?
Na gane.
Bari ba da wani misali. Wataƙila za a ji beke na.
Haka.
Na kalla ni wato abin yakan bani takaici da dariya.
Haka ne.
Ka ga matanmu wanda su suke ganin wai zamananci ne ko ci gaba ne ko kuma a'a yayi ne ko iyawa ce.
To.
To bin yayi ba nutsuwa. Ka gane? Ba aiki da ilimi ba ne.
Ban yayi.
Ba nutsuwa.
Ba a nutsa an san me za a yi ba.
Ba san ma me.
To ba aiki.
Ya zama hauma hauma.
Ya zama hauma.
Na'am. Mai sauraro zai so fashin bakin wannan magana. Mai sauraro zai so
Akan wannan guda ɗayan sai mu riƙe ta mun doma da mu dora a sati mai zuwa akan ragowar.
Sai ka ga mata waɗanda su suke ganin su ɗinnan sun waye. Suna sa takalma irin cogaggun nan. Cogal, cogal, cogal.
Su zama tagwagwa cogal.
Saboda wai sun ga tura da suka yarda cewa sun ci gaba Suna yi.
suna yi. Haka.
Amma kin tambaya, kin bincika me yasa suke yi, ko kuma da suke yi me yake samu su?
Wannan gaskiya ne.
Ka gani? Kuma a wane yanayi suke yi?
Na gane.
Ka gani?
Haka.
Ka gani? To kin manta cewa su kafirai ne.
Gaskiya ne.
Saboda kafirci sun yadda cewa mace ko sai ta yi tafiya ta kwarkwasa.
Wannan gaskiya ne.
Ka gani?
Sosai kuwa.
Tallan jikinta.
Na'am.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Sosai kuwa.
Ka gani?
Na'am.
Na biyu, shi ne a inda suke sa takalmin nan duk gurin asumunce yake.
Gaskiya ne, ba ƙasa ba.
Ba yau ba. Asumunce yake.
Haka.
Yana kwaf, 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 kwaf.
Na gane.
Na uku, duk akasarinsu in sun yi na da takalmin nan, ko in sun je gurin aiki, Cire shi suke.
Na'am. Haka. Cire shi suke. Sosai kuwa.
Na'am.
Kuma takalma akwai wanda gajeru suke sawa, gajerun mata suke sawa, akwai kuma wanda dogayen mata suke, duk ba bambancewa.
Kuma sa'an nan in ta je gida, sai ta yi tanadin ruwan ɗumi ta gasa gafafuwar.
Na'am. Na'am.
Sai ta yi tanadin ruwan ɗumi.
Bayan ta sa wannan coge din, bar mana coge, sai ta tanadin ruwa ta gasa kafa ta saboda wannan tafiyar da ta yi da shi.
Wannan tafiyar da ta yi.
Na gane.
Sa'an nan ba san cewa a wato a tafiyar tsawon lokaci me yake samun kafafuwansu da duniyarsu.
Da likitoci suna ta bayani ai.
Dalilin sa takalma.
Saboda sa da wannan takalmi.
Haka yake ne.
To shi kenan kuma da an kawo maka shi an ƙawata shi, baka tsaya ka ce a to menene shi ba.
Kwarai kuwa.
Ya zai zama
Sai ka bincika.
A ina ganin a nan mu dan sa aya a nan gurin, mu riƙe gurin. Sati mai zuwa Allah ya sa maka dawo sai mu dora maka gare ka.
Ga lokacin abokin aiki yana tarara da Alhaji ai sallama tuba muke Alhaji. Alhaji daji za mu dasa aya mu ja birki, in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi a daidai inda muka tsaya din.
A bayanin mu na farko mun yi bayani akan takalmi irin wanda rashin ilimi ke sa mata suke amfani da shi.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Na Alhaji ai sallama da masu sauraro.
To assalamu alaikum warahmatullahi.
To alhamdulillah, bai sai la ai sallama da
To jama'a, mu haɗu sati mai zuwa insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alhamdulillah, masu saurari, kun saurari shirin Hasken Rayuwa kenan da yake zuwa muku da kanan gidan Radio Freedom da ke kan mita 99.5 a zangon FM tare da ni Ismail Faruk Makama, inda muka tattauna da Alhaji Gida da Mukutar akan abin da ya shafi sabga ta ilimi, wanda kuma ko da yaushe muna godiya, Allah ya saka da alheri, a isa gida lafiya. Nake cewa bisalam, sai Allah ya kai mu wani satin.